Kai tsaye a cikin ɗakin namu na gabatar da shirye-shirye muna tare da Baba Bash, mai sharhi da fashin baki kan al'amuran da suka shafi diplomasiya. Baba Bash, barka da shigowa, ai sallama da masu sauraro.
To Fatima, da ke da miliyoyin waɗanda suke sauraron mu a wannan lokaci, nake cewa barkanmu da wannan yammaci na ranar Alhamis.
To Baba, kai tsaye bari mu je ga wannan labari inda aka kashe akalla mutane 9 a wasu hare-haren da Isra'ila ta kai a kudancin Lebanon a safiyar yau Alhamis. Wanda a cewar kamfanin dillancin labaran Lebanon, harin na Isra'ila wanda ta kai a yankin Jabshit ya lalata wani gini wanda ya yi sanadiyar mutuwar wato mutane uku tare da jikata mutane bakwai. Wani duba za a yi wa wannan batu, Baba?
To tun lokacin da aka ce an yi zaman tattaunawa da cimma matsaya tsakanin takaddama da ke faruwa da Hezbollah da Isra'ila da kuma sansanoni da yawa na Hezbollah da ke Lebanon a wannan badakala da ake ciki ko takaddama. Na sani, na yi imani, na daɗe ina faɗa, Isra'ila ba za ta taɓa mutunta dukkan wata yarjejeniya ba. Kada duniya ta ɗauka mutanen ƙasar Bani Isra'ila mutane ne da za a riƙe shi a matsayin abokan tafiyar amana. Babu aminci, babu yarda, ba wani abu da za su nuna cewa suna so a zauna lafiya, saboda ya zame musu tamkar abin da ya riga ya ratsa cikin jini da tsokarsu. Tunanin mutane ne ba sa son zaman lafiya, ba sa mutunta dokokin duniya. Duk wata doka da aka ce an kafa ta da zuma a samu zaman lafiya da kwanciyar hankali, ko an yi ta ko an rattaba hannu, in kika duba daga farko zuwa ƙarshe, Isra'ila sai ta yi wa abin karan tsaye.
Haka.
Saboda haka wannan ba wani abu ne ba, irin ɗaurin gindin da Isra'ila take samu daga shugabannin Amurka na shekaru da suka shuɗe tun shekara ta 1948 lokacin da aka kafa ƙasar Bani Isra'ila. Ba a samu sauyin tafiyar da alaƙa tsakanin Isra'ila da Amurka ba. Illa lokaci guda ɗaya daga cikin shugabannin Isra'ila, Yitzhak Rabin, ya sanya wata hannu yarjejeniyar Oslo Peace Accord wadda aka yi a shekara ta 1992, wadda ita ce ta zama dalilin barin duniyar shi Yitzhak Rabin ɗin, saboda mutanen Isra'ila ba su yi na'am da murna da irin matakin da ya ɗauka kan me yasa za a samu zaman lafiya tsakanin Larabawa da Isra'ila.
Wato ba sa son wannan zaman lafiya.
Kwarai da gaske, sun fi so su ginu, sun fi so su dawwama akan doro irin na zalunci. Saboda haka wannan ba wani abin mamaki ba ne, kuma babu wani zama da duk wani kuduri da za a fito da shi ko a Majalisar Ɗinkin Duniya da zai zama ya aiki akan Isra'ila. Ganin Isra'ila abin da take kallon kanta da mahukuntar ƙasar Bani Isra'ila sun fi ƙarfin doka, saboda ɗaurin gindin da suke da shi a wajen shugabannin Amurka na tun ba yanzu ba, tun shekara ta
Wato tun shekaru, tun shugabannin da suka gabata kenan ba?
Kwarai da gaske, duk shugabannin Isra'ila waɗanda suka gabata ba wanda ya nemi a zauna lafiya, tun daga David Ben-Gurion, shine shugaban Isra'ila na farko. An ga irin rawar da ya taka, an ga irin abin da su Menachem Begin suke, an ga irin abin da su Golda Meir suke, an ga irin abin da su Ehud Barak suke, an ga abin da irin su Yitzhak Shamir suke, an yi irin abubuwan da ake gani su Shimon Peres suka yi, an ga irin abin da irin su Ariel Sharon suka yi, an ga irin abin da duk yake faruwa har kan Benjamin Netanyahu. Saboda haka ba su da shiri, ba su da niyya, ba su da kana'a, ba su da kuma duk wani abu da yake da alaka da a zauna a tattauna a daina zubar da jini. Sun ɗauki tamkar cewa zubar da jini shine ruwan shan su a tafiyar siyasar duniyar su. Abin takaici ne ƙwarai da gaske.
To Baba, ga wani labari inda farashin ɗanyen mai ya ci gaba da tashin goron zabi ba ƙaƙƙautawa, inda ya kai har matakin da bai taɓa kaiwa ba na koli tun bayan da aka fara yaƙin Amurka da Isra'ila akan Iran a ƙarshen watan Fabrairu.
No. To tashin goron zabi na mai ba abin mamaki ba ne ba, saboda an kawo yamutsi da toshewar hanyoyin da ake bi ana fitar da mai da ƙasashe na duniya. Kuma har su Amurka ɗin da aka ce wai sun kafa wani shinge na babu shiga babu ficewa a wannan ziri na Hormuz, sun fi kowa shan wahala.
Wato Baba, shine wannan dalilin da ya sa tashin farashin man yayi goron zabi haka?
A ƙwarai da gaske. To ai dama ire-iren irin wannan kika kaɗai, saboda in kika riga kika duba ba a lifting ɗin man yadda ake so ƙasashe suke sayan wannan mai salin alin, saboda matsalolin tsaro da abubuwan da suke faruwa a wannan tafki na
Sai an je an dawo an kai komo.
Eh, abubuwa ne wanda ko al'amura suna tsayawa cik.
Kuma duk yadda Amerika take hangen abin, wani ji shugaba wani ɗaya daga cikin jami'an ta yana cewa wani abin nasara ce a gare su. Ina nasara? Ƙasar da take asara a duk kullum rana ta duniya ta dala biliyan 1 a sakamakon wannan yaƙi da ake. Kuma duk kofofin da kuɗaɗe suke shiga baitul malin Amurka yanzu su ma a toshe suke. Hana wani in ji Bahaushe, Hana kai.
Hana kai.
To ina ci gaban take?
Babu.
Kuma duk wani abu da za su ba Iran tsoro ya kan cewa wai wani abu ne wanda zai ɗauki wani dogon lokaci. To ai ita Iran wannan abin ba bako ba ne ba. Mutanen da suka jure takunkumi na kare tattalin arzikin ƙasa tun lokacin da aka yi juyin juya hali wanda su Ayatollah Khomeini suka jagoranta shekara ta 1979, shekaru 47 mutum bai ce wayo Allah, bai ce a taimake ni ba, bai ce a ɗaga min sha iska ba, sai yanzu a cikin kwana 40, 50 zuwa 60 zai faɗa. Ai wanda yake da wannan tunani ya kamata ya tunani sau biyu. Ba wani abu da za a bullo da shi da za a girgiza Iran. Kuma shi Donald Trump abin da yake wukar gindi da shi, ko in ce abin da ya dogara da shi, shine matuƙar Amerika ta yi matsin lamba ganin cewa sai Iran ta dakatar da shirye-shiryenta na mallakar makamin kare dangi, abu ne wanda ba zai iya taimakon Amerika ba, kuma za a ba wani mahaluki a duniya da zai iya sawa Iran ta canja ra'ayinta.
Da sauran bukatu da ta lafta mata.
Saboda haka Eh, duk ba wani ai ita buƙatar ba a cikin bukatun da aka lafta ita Amurka, babban abin da ya fi damunta a ce Amerika, a ce Iran ta dakatar ko ta yi watsi kai ma saboda reni ta suka wai a kwaso kayan karankatakaf na haɗa makamin ƙare dangi wai a miƙa musu da alƙawarin cewa har abada ba za a sake kera shi ba. Akwai wani mahaluki da zai iya gane hankali a doron hankali ya da irin wannan furici na Amerika? Ai abu ne wanda ba za ta saba ba, inda Bahaushe ke cewa bindiga a ruwa. Saboda haka wannan wasu abubuwa ne da ya kamata a kalle su akan cewa dole ne da nake faɗa, dole yaƙin dole dole za a daina shi, dole ma an daina shi, saboda Amerika ba za ta iya jurewa tsawon shekaru 47 da Iran ta jure ba a shekaru 7 ma. To Donald Trump kafin ma wa'adin kwana-kwanan nan fa aka yi yunkurin halaka shi. Wannan yana nuna irin rashin gamsuwa da wasu daga cikin Amerika 'yan uwansa farare waɗanda ba su yi na'am da salon mulki irin nashi ba. A gida ya ɓata wa kowa, a waje ya kawo wa Amerika koma baya. Tattalin arzikin ƙasar Amerika ya yi ƙasa. Duk wani kuri da dukan ƙirjin cewa mu ne economic and military super power, muna da ƙarfin tattalin arziki, muna da ƙarfin a makamai, wannan karan ya nuna cewa Amerika da masa takarda ce, saboda tsawon lokacin da ta ɗauka da ikirarin cati fa za ta shafe Iran daga doron ƙasa.
Haka ta ikirari.
Lokacin da Donald Trump yake ikirarin cewa a whole civilization will die tonight, yaya abin bai yiwu ba? Ga Iran nan daren.
Wato duk dai barazana ce ba.
Barazana ce da propaganda da ƙarya da ba da labaran ƙarya da labaran kin san shi Trump yanzu yana da wani babban mukami da ya kamata ƙasashen duniya su haɗu a yi masa kyautar Nobel a matsayin shugaban ƙasashe na ƙasashe na makaryatan kowace ƙasa a duniya.
To fa.
Kwarai da gaske, a ya cancanci zama commander in chief na
Na 'yan yada propaganda ke da
Na makaryatan duniya kai. A ya wuce yaɗa propaganda, na makaryatan duniya.
To ba bari mu karɓi wato mu dubi wannan labari na ƙarshe kafin lokacin ya cin mana, inda ƙungiyar Jama'atu Nasrul Islam wal Muslimin mai alaƙa da Alka'ida ta fara wani abin da ta bayyana a matsayin toshe hanyoyin shiga Bamako, babban birnin ƙasar Mali baki ɗaya. Wanda matakin da inda ake kallon shi wani ƙarin barazana ne ga gwamnatin mulkin sojan ƙasar Mali, wadda ta yi ƙyarin farfaɗo wato ƙarfafa tsaro bayan shafe kwanaki ana tashi-tashen hankula inda har aka kashe ministan tsaron ƙasar.
To abin da ya faru ko abin da ke faruwa a Mali, a Bamako da sauran biranen ƙasar ba abu ba ne da ya bani mamaki, kuma abu ne da na daɗe ne hasashen zuwan shi. Daga lokacin da aka ce an ɓata aure ya ƙare da Faransa da sauran ƙasashe guda uku kamar su Burkina Faso, irin su Niger, irin su Mali, a duk wannan ƙasashen guda uku ana aka samu abin da ke kira juyin mulkin soja, military takeover.
Haka.
Saboda haka idan aka tsaya aka kalla, Fatima, da ido na basira, ni na sani Faransa a ɗabi'a da manufofi irin nata ba za ta taɓa barin gwamnatocin ƙasashe guda uku a yanzu a Afirka su zauna lafiya ba, musamman a yankin na Sahel. Ba za su bar Burkina Faso ta zauna lafiya ba, ba za su bar Niger ta zauna lafiya ba, ba za su bar Mali ta zauna lafiya ba. Ba don komai kawai ba saboda sun yarda su ci gashin kansu, sun yarda su ya ce zanen goyon mulkin mallaka da tatsar jini ga waɗannan ƙasashe wanda Faransa ta daɗe tana mulkarsa a mulki irin na mallaka. An ba su yanci amma ya ƙare yanci na tuta.
Wato su ci dai karensu ba babbaka ba.
To ba za su iya cin karensu ba babbaka ba, saboda daga lokacin Da suka ce Iran bata isa ba, da suka ce kai Faransa bata isa ba, to daga lokacin za ta nuna musu ita isasshiya ce. Duk wannan ƙungiyoyi da ake faɗa, Alƙaida, JNI, wane ne duk da ake faɗa, ai duk ƙungiyoyi ne da waɗanda Faransa za ta iya mara musu baya domin su kawo disruption, a kawo tsayawar al'amura, komai ya tsaya cak. Faransa ta yi haka.
Gaba wani abu da yake motsi.
A gaba babu wani abu da yake motsi. Kuma hana shiga Bamako ai wata hanya ce ta matse mutanen Mali su ji zafin abin da yake faruwa a ƙasar sakamakon yadda aka tankuɓe gwamnatin farar hula aka kuma kafa gwamnatin soja. Ai suna yin haka ne domin duk wata ƙofa ta taimako, ta ceto, Eh, a toshe ta, ta yadda wannan matsin ne zai sa mutanen ƙasar su ga babu wani halacci na gwamnatin ta kasance tana kan kargar mulki, musamman gwamnatin soja.
a toshe ta.
Kuma wani saƙo ne suke aikawa sauran ƙasashen guda biyu abokan alaƙar su, da Burkina Faso da ita kuma Nijar ɗin. Abubuwa ne da ake cewa bari a fara da kanka, sauran waɗanda suke da ɗabi'a irin taka ko da hali irin na koyin kula irin naka Su ma su biyo baya.
su biyo baya.
Wannan wata manuniya ce da ita Faransa take nuna, wanda kuma na yi imani waɗannan ƙasashe za su daɗe a cikin matsaloli irin na tsaro, za su zauna su dawama a cikin halin na rashin zaman lafiya da kwanciyar hankali, sannan su tabbatar da cewa abin da suka yi ba wani abu ne da zai fushe su. Wannan wani tsari ne wanda ni na tabbata, na sha faɗa a cikin wannan shiri cewa Faransa, a Faransan da ni na sani ne nazarin ta a siyasance da aƙida irin tasu da tsarin yadda suka yi wa ƙasashe 'ya'yansu mulkin mallaka, da Burkina Faso da Niger da Mali ba za su taɓa zama lafiya ba. Na nanata, na nanata, ina na akan makana.
To baba, ga lokacin kuma ya karatu, a yi sallama da masu sauraro.
Akwai saƙon.